Tabbatar da shawararsa da ya ɗauka a baya na goyon bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu. Wike, wanda ya yi wannan jawabi yayin buɗe titin bypass na kudancin Abuja, ya ce waɗanda suka riƙa sukar sa a baya saboda ya haɗa kai da jam'iyyar APC a halin yanzu su ne suke dawowa jam'iyyar ta APC. Ya ƙara da cewa maimakon su riƙa zargin su da rusu jam'iyyar PDP, kamata yanzu su riƙa gode masa saboda nuna masa hanya da ya yi.
A wani ci gaban kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2020 Obi ya yi watsi da fargabar cewa Najeriya na shirin komawa yin amfani da tsarin jam'iyya guda ɗaya. Obi, wanda ya bayyana hakan a Abuja a ranar Laraba, ya ce babu wata jam'iyyar siyasa guda ɗaya da za ta iya mamaye kowane yanki na ƙasar nan saboda kaiwa gwamna ya sauya shiga zuwa wata jam'iyya. Ya ƙara da cewa demokuraɗiyya na bunƙasa ne ta hanyar samun shawarwari ba tare da tilastawa ba, kuma har yanzu akan haka mutanen ƙasar nan suke.
To a can jihar Ekiti kuwa, tsohon gwamnan jihar Ayodele Fayose ya tsuma bakinsa kan rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP, inda ya wanke shugaban ƙasa Bola Tinubu daga zargin da ake masa na saka jam'iyyar cikin aljihunsa. Fayose, a wata da aka yi da shi a gidan talabijin a jiya Laraba, ya bayyana PDP a matsayin matacciyar jam'iyya a halin yanzu, yana mai cewa Peter Obi shine kaɗai muryar 'yan adawa na gaskiya a Najeriya. Bugu da ƙari, ya nuna yiwuwar cewa wasu gwamnonin PDP na iya sauya sheƙa a watannin nan masu zuwa.
A wani labarin kuwa, King Salman Gates ta ƙaddamar da damar zuba jari domin mallakar gida, musamman ma ga al'ummar musulmi 'yan Najeriya, a cikin birnin Makka kusa da masallacin Harami. Aikin, wanda yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya sanar a kwanan nan, ya nuna babban ci gaba a ci gaban bunƙasar Makka da kuma birninta. Yariman, wanda shine shugaban hukumar zartarwa na kamfanin ruwa Alharam Almaki, ya bayyana cewa aikin zai ƙunshi samar da wuraren ibada tare da hanyoyin sufuri na jama'a baya ga gidaje da za a gina. Manufar aikin ita ce inganta ayyukan hajji da taimakawa wajen sauƙaƙa zuwa masallacin Harami tare da samar da ayyuka sama da 300,000 zuwa shekara ta 2036.
Ta ɓangaren majalisar dokokin Najeriya kuwa, wani ƙudurin doka da ke neman samar da jami'ar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta Afirka Abuja ya ci gaba da samun karɓuwa majalisar wakilai. Yayin wani zaman sauraron ra'ayin jama'a da aka yi a jiya Laraba, masu ruwa da tsaki a fannin harkokin jiragen sama sun goyi bayan wannan shawara, suna mai cewa za a taimaka wajen cike gibin kwarewa da ake buƙatar samu a fannin sufurin jiragen sama. Shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas, wanda wakilinsa Julius Ihonvbere ya wakilta, ya ce samar da jami'ar zai taimaka wajen lalubo sabbin hanyoyi da bincike da kuma samar da ayyuka a fannin jiragen sama a Najeriya.
A yau ne Majalisar Dattijai za ta tantance Farfesa Joash Amupitan, wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Wata sanarwa da daraktan sashen bincike na majalisar Bula Audu ya fitar ta bayyana cewa za a tantance sabon shugaban hukumar ne a zauren majalisar dattawan. Amupitan, wanda ƙwararren lauya ne mai lambar ƙwarewa ta sani kuma Farfesa a fannin shari'a, an naɗa shi ne kan matsayin bayan majalisar magabata ta ƙasa ta amince da naɗa shi a matsayin shugaban hukumar zaɓen. Idan majalisar dattawan ta amince da shi, zai maye gurbin Mahmud Yakubu, wanda ya sauka daga shugabancin INEC a ranar 7 ga watan Oktoban 2025.
To nan kuma, majalisar kansuloli ta ƙaramar hukumar Owo jihar Ondo ta dakatar da shugaban majalisar Mr. Tope Omotayo kan zarginsa da aikata rashin da'a. Mr. Omotayo, wanda aka zaɓe shi kan matsayin ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen ƙananan hukumomi kenan da aka gwanar a bara, ana zargin ya samu saɓani tsakaninsa da kansolin ƙaramar hukumar. Ɗaukar matakin dakatarwar na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kaso 2 cikin 3 na zaɓaɓɓun kansiloli na ƙaramar hukumar ta Owo.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji shafukanmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715 a da kace mu.
Kai, alhamdulillahi, ohoho, shekara kwana, shakka babu. Duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ina iyaye mata da maza, kai har ma da samari da 'yan mata. Muna farin cikin kawo muku ta gomashin garabasa alheri daga kamfaninmu na ARN Design. A wannan lokaci da muke cika shekara ɗaya cur da fara tallata muku kayayyakin kwalliya da ado don ƙawata gidajenku da ofisoshinku. Wai wai wai, wani abin jin daɗi da farin ciki don mu ƙara faranta muku ko abokan hudanmu. Mun tanadar muku kyaututtuka na musamman da zarar kun sayi kayan gwangwaje ɗakin amarya cikin rangwame da muka Yi wato ragin kaso 10 zuwa 15 a duk kayayyakin da kuka saya. Ku tuna fa, ko babu komai Capacity ɗinku kayan ARN Design da ya bambanta da sauran. Domin samun wannan tagomashin garaɓasar ARN Design Capacity, sai ku kasance da mu daga ranar 20 ga wannan wata na Oktoba zuwa 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 a babban ofishinmu da ke Tal'udu kan titin Aminu Kano Way, daura da gidan man WAA Rano a Kanon Dabo, Nigeria, ko a kira lambar waya 07079561702 ko 08054474141. ARN Design Capacity wani wuri ne ƙasaitacce da nuna kwalliya.
Arewa Radio. Ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa, yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta dakatar da ƙasar Madagascar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wanda aka kifar da gwamnatin shugaba Andry Rajoelina. Kotun kundin tsarin mulki ta Madagascar a ranar Talata ta sanar da Michael Randrianirina, kwamandan rundunar sojojin Elite ta CAPSAT, a matsayin sabon shugaban ƙasar bayan ta ayyana kujerar Rajoelina a matsayin wanda babu kowa a kanta. A yayin zaman majalisar tsaro da na zaman lafiya ta ƙungiyar AU a ranar Laraba, Muhammad Yusuf, shugaban majalisar, ya ce ƙungiyar tana girmama kundin tsarin mulki da kuma magance rikice-rikicen cikin lumana, inda ya sanar da dakatar da ƙasar daga cikin ƙungiyar.
To nan kuma Kenya kenan ta ayyana zaman kwanaki 7 na zaman makoki bayan mutuwar jagoran 'yan adawa na ƙasar Raila Odinga. Shugaba William Ruto ne ya sanar da haka ranar Laraba, inda ya bayyana Odinga a matsayin fitaccen ɗan siyasar Kenya mai rajin samar da ci gaban ƙasa. Odinga, wanda ya takarar shugabancin ƙasar sau biyar, ya taka muhimmiyar rawa wajen tsara siyasar Kenya. Ya mutu a Indiya yana da shekara 80 a duniya. An dakatar da dukkanin ayyukan gwamnati na tsawon wannan lokaci domin nuna alhinin mutuwarsa a ƙasar ta Kenya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnan babban bankin ƙasa na Najeriya Olayemi Cardoso ya bayyana cewa Najeriya na ci gaba da samun bunƙasar tattalin arziki na ƙasa sakamakon sauye-sauyen da wannan gwamnatin ke yi. Cardoso ya bayyana haka ne a ranar Laraba a lokacin da ya tattauna ya yi jawabi kenan a taro na G24 wanda aka yi a gefen taruka da asusun bada lamani IMF da kuma World Bank ke shiryawa, wanda ake gudanarwa a can birnin Washington DC da ke ƙasar Amurka, wanda ya bayyana cewa kuma ana sa ran bunƙasar da tattalin arzikin Najeriya ke samu zai ci gaba da ɗorewa sakamakon matakan da wannan gwamnatin ke ɗauka.
Za ku saurari labarin wasanni.
To an tabbatar da ƙasar India a matsayin wadda za ta karɓi bakuncin gasar ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth kenan ta shekara 2030, inda ta doke Najeriya yunkurinta na ganin ta karɓi bakuncin gasar. Daukar wannan mataki an sanar da shi ne ke na ranar Laraba, inda aka ayyana birnin Ahmedabad kenan a matsayin wanda zai karɓi bakuncin gasar. Wannan dai shine karo na biyu da ƙasar India za ta karɓi bakuncin gasar kenan a cikin ƙarni na biyu tun bayan da aka fara gabatar da gasar kenan.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau a shekarar 1993 ne fitacciyar marubuciyar nan ta Najeriya wadda ta shahara da wani littafi mai suna Ifuru, marubuciyar mai suna Florence Ikiru Nwapa ta mutu. Littafin Ifuru yana daga cikin littattafan Ingilishi na farko da mace 'yar Afirka ta rubuta.
Ƙarfe 6 da mintuna 14 a Ɗan Hassan da ke Kura, haka abin yake a Makarfi da ke Kaduna. Da haka ne labaran suka kammala, sai da kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Kotu ta yi watsi da yunƙurin hana hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano kama shugabannin tashar sauke kaya ta Dala Inland Dry Port. Ministan Abuja ya ce sauyin shekar da gwamnonin PDP ke yi zuwa jam'iyyar APC 'yar manuniya ce na samun nasara a goyon bayan Tinubu da ake yi. Majalisar Wakilai ta goyi bayan samar da jami'ar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta Afirka a Abuja. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Kenya ta ayyana kwanaki 7 na zaman makoki saboda mutuwar jagoran 'yan adawar ƙasar Raila Odinga.
Madubi ya fi idan uwar kishiya, wai an ce da amarya ta goge idanta. Madubi ya fi idan uwar kishiya, wai an ce da amarya ta goge idanta, karin maganar kenan wannan rana. A madadin Sandra Kaura ta shirya labaran, suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.